أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi Al-Islami, ina yi mana fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasanahu, amin. Bayan wannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah Alkarim, wanda cikin karamcinsa ne ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na aiki da hankali, aikin da yake zuwar muku daga wannan tasha mai albarka ta Markazin Tarbawi, shirin da yake bayani yake kwaɗaitar da mu akan mu yi aiki da hankulanmu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya mana baiwa da su domin mu tsira. Saboda aiki da hankali shine sanadin tsiran mutum a duniya, haka ma shine sanadin tsiran mutum a lahira. To kamar yadda al'adar wannan shiri shine mu tafi zuwa ga Alƙur'anin mai girma, mu lalubo mu gano abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana wanda ya kamata ko ya zama wajibi a gare mu mu hankalta. Idan abin kwaɗaitarwa ne sai mu kwaɗaitu, mu yi fata kuma mu yi ƙoƙarin mu nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda za su samu wannan rabo. Idan kuma na tsoratarwa ne sai mu nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsiratar da mu, mu guje iya gujewa akan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan abu mai tsoratarwa. Domin shi Alƙur'ani saƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko wanda ya fi kowa a cikin halittunsa, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya aiko shi ga suwa, ya aiko shi ga kafatan ɗin mutane. Bayan mutane ma akwai aljanu. Da haka Alƙur'ani saƙo ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko min, ya aiko maka, ya aiko miki, ya aiko mana gaba ɗaya. Da haka mu'amalar da ya kamata ko mu'amalar da ta zama wajibi ta wajabta akan musulmi ya yi da Alƙur'ani, wato yanda ya wajaba musulmi ya mu'amalanci Alƙur'ani shine a duk lokacin da ka ji Alƙur'ani ya baka wani labari, to abin da ake buƙata mutum ya wa'azanci da wannan labari. Wato Alƙur'ani da kai yake, da ni yake, da ke yake, da kowa yake. A duk lokacin da Alƙur'ani ya tsoratar, ya tsawatar, so ake mutum ya kama kansa, yi hankali kada wannan abin da ake bashi tsoro ya yadda ya faɗa cikin wannan abin da yake abin tsoro. Haka duk lokacin da Alƙur'ani ya umarni, abin da mutum yake ya zama wajibi a kansa da shi ake so ake yabi. Haka duk lokacin da Alƙur'ani ya hani, da mutum ake Saboda haka abin da zai yi ya hannu ga wannan abin da Alƙur'ani ya hana. Da haka taƙaice Alƙur'ani saƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala, tamkar a ce an rubuto wa mutum saƙo a ce gashi aka yi masa. Me ake buƙata? Mutum ya buɗe wannan saƙo, ya karanta shi, ya fahimce shi, ya san cewar me ake nema a wurin shi, me ake so a faɗa masa, me ake so ya yi. To haka za mu mu'amalanci Alƙur'ani. Da haka a yau insha Allahu za mu je ga abin da Alƙur'ani yake ba mu labari, wato abin da zai wakana a ranar lahira. Menene fa'idar yin haka? Saboda mu hankaltu, hankalinmu yi mana amfani, sai wannan abu da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana sai zai mana gata. Mu kasance a cikin waɗanda idan alkhairi ne, ma'ana abu ne na rabo, wanda za mu samu wannan rabo, idan kuma hatsari ne, mu nemi taimakon Allah subhanahu wataala mu kauce wannan hatsari. To Allah subhanahu wataala ya faɗa mana abin da zai wakana a lahira game da bayinsa mabambanta guda biyu. Bayinsa wanda suka yi masa biyayya da kuma bayinsa waɗanda suka bijire masa. Ta duk lokacin da mutum ya ji haka, sai ya kasa kunnensa, ya yi amfani da hankalinsa, ya duba da idon basira, ya fahimci cewar su wane ne masu wanda suke ɓangaren waɗanda suka ba Allah, me ya faru a gare su. Haka kuma su waye ɓangaren waɗanda suka bijirewa Allah, me kuma zai faru a gare su. To Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Shura aya ta 22 yake cewa a'udhu billahi minash shaitani rajim, tara adh-dhalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنة لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. Allah kai mana muwafaqa da shi. Abinda wannan aya guda ɗaya take nufi, wanda inda bayaninta za a yi sai a yi littattafai da ita, a taƙaice a tarjamarta, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗa annabi alaihi salatu wasallam da mu yake, saboda shi aka aiko wa da saƙon a gare mu. Allah yana cewa tara zalimina mushfiqina mimma kasabu, zaka ga azzalumai suna tsoron sakamakon abin da suka aikata. Wato abin da aya take nufi a ranar lahira, Allah yake cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ga azzalumai suna tsoron sakamakon abin da suka aikata. Azzalumai su ne waɗanda suka yi shirka da Allah subhanahu wata'ala, ko waɗanda suka kafirce da waɗanda suka kafirce masa, da kuma waɗanda suka ƙi maimai, suka ƙi jin maganarsa, suka yi abin da suka ga dama, suka miƙe ƙafa a duniya, suka yi abin da suka ga dama, kuma mutuwa ta zo ta musu faɗaya ba su samu damar tuba ba. To duka suna cikin jam'in azzalumai, sai dai zaluncin hawa-hawa ne. Da haka waɗanda suka yi irin wannan a ranar ƙiyama, Allah subhanahu wata'ala ke cewa za ka gansu suna tsoron sakamakon abin da suka aikata. Wato a firgice, sun san dai yau ranar sakamako ne. Abin da mutum yake ƙaryatawa ko yake ganin kamar ba zai zo ba, kamar ba zai zo ba, to ya zo gashi. Me ya rage? Sakamakon abin da ya aikata. An ba shi dama a duniya ya tuba ya koma wurin Allah subhanahu ta'ala, bai amfani da wannan dama ba. Saboda haka mutuwa ta yi masa faɗaya, shetan ya yi mai laga-laga da shi har ya zo wannan lokaci. Ga kuma abin da yake faruwa, mutum ya wayi gari a farfajiyar kiyama, Ya ga tsabar ƙudurar Allah da take wakana a wannan lokaci. Saboda haka ido ya raina fata. Tara zalimina mushfiqina mimma kasabu. Suna tsoron sakamakon abin da suka aikata. To sai Allah azza wa jal yake cewa wa huwa waqi'un bihim. Alhali kuwa gashi sai ya faɗa musu. Wato tabbas wannan sakamakon sai ya same su, sai an musu shi, sai an saka musu. Da haka tsoro ba shi da fa'ida, tsoro ba zai amfani ba. Inda tsoro yake amfani a gidan duniya, mutum har idan tsoron lahira yake ji, ya yadda da lahira, yana jin tsoron lahira, yana jin tsoron haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala, tunda ba abin wasa ba ne, a nan zai ji tsoro, tsorai kuma ya nemi maganin tsoro. Akwai maganin tsoro a nan, shi ne kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala da bin umarninsa, khalas, shi ne maganin tsoro. Amma tabbas lahira ba abin wasa ba ce, lahira abin tsoron kowa ce, amma kuma cikin rahama da karamcin Allah ya ba mu maganin tsoron lahira. Da haka tsoro na lahira, ma'ana tsoro wanda mutum zai ji a lahira, ba zai amfana masa komai ba, domin ba zai hana abin da yake jin tsoro ya same shi ba. Ranar lahira, waɗanda suka yi shirka da Allah, waɗanda suka kafirce masa, waɗanda suka saba masa har suka mutu ba su tuba ba, za su ga wuta ƙiri-ƙiri da idansu, kuma sun riga sun san ita ce sakamakon dukkan wanda ya bijire wa Allah subhanahu wata'ala da nau'ikan laifuka kuma har ya mutu bai tuba ba. To saboda haka wannan abin mutum ya hankalta ne, ya tunani cewar kada ya faɗar da kansa cikin waɗannan ƙungiya. To sai Allah subhanahu wata'ala kuma, kamar yadda haka Allah subhanahu wata'ala yake, idan ya faɗa abin tsoro sai faɗa abin aminci. Sai ke cewa wallazina amanu wa amilus salihat fi rawdatil janna, waɗanda kuwa suka yi imani suka yi aiki na gari, to suna cikin dausayin aljanna. Dausayoyi ba dausayi ba, raudat, lambuna, dausayoyin aljanna. Subhanallah, ku dubi ku ga abin entirely different. Duba al'amarin waɗancan, ido ya raina fata, ciki ya ɗuri ruwa, suna cikin tsoron abin da kuma wallahi wa huwa waqi'un bihim, haka Allah ya ce sai ya same su. Su ko waɗannan fa ba wai maganar wai firgita ko fargaba, a'a, aka ce fi raudatil janna, suna cikin dausayoyin aljanna. Bayan wannan Allah ya ce lahum ma yasha'una 'inda rabbihim, lahum ma yasha'una 'inda rabbihim, kuma ma yace suna samun duk abin da suka ga dama a wurin ubangijinsu. Wato duk abin da mutum yake so, duk abin da zuciyarsa take so, shi za ba shi. Ba irin duniya ba ne, kana son wannan sai a zaɓa maka wancan, saboda mai wata hikima, abin da kake so ɗin ba shi ne alkhairi ba. To babu wannan a lahira. Allah ce lahum ma yasha'una 'inda rabbihim, suna samun duk abin da suke so, duk abin da suka ga dama a wurin ubangijinsu. Allah da kansa ya ce zalika huwa al-fadlul kabir. Ya ce wannan ma'ana wannan halin, ya ce wannan ita ce falala mai girma. Zalika huwa al-fadlul kabir, wannan ita ce falala mai girma. Allah kai mana muwafaqa da ita. To idan muka duba 'yan uwa, muka yi amfani da hankulan mu wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu mu 'yan adam, saboda mu fahimci maganarsa, mu san yadda za mu yi rayuwa a duniya saboda mu tsira a lahira. Idan muka fahimci maganar nan gaba ta biyu, Allah sai ce me wallazina amanu wa amilus salihat.
Haka kawai ya ce, ba wasu kalar mutane ya ce ba, kawai ya ce wallazina amanu wa amilus salihat, ya ce waɗanda suka yi imani. Mu duba muga sha'ani na imani. Bayan imani fa dole akwai aiki. Duk imanin mutum sai yi aiki, bal imanin nema yake janyo wa mutum yi aikin. Idan ka ga mutum ba shi da appetite na yin ayyukan alkhairi, na rigingeniya irin ya ta ƴan rige yanda zai yi ya samu yardar Allah, to ka binciki asalin imanin shi. A yanzu abin fitina da ta samu musulmi, abin kuka, abin hatsari da tashin hankali shine yawa yawan musulmi sun haramta wa kansu ɗanɗanon neman yardar Allah. Babu wannan ɗanɗanon, ba su da wannan ɗanɗanon. Duk wani abu da za a sami yarda Allah a ciki, idan ma mutum yana yin sa za a ga cewa shi wahalalle ne, yana wahal da kanshi, ayi addini abin sauƙi ne. A'a, amma idan ka iske su kuma ka same su wurin neman duniya, zaka ga sun fi kowa shan wuya da haƙilan sai sun samu duniya. To wannan shine fitinar da muke ciki, Allah ka tsiratar da mu. Da haka abin da za mu lura ɗan uwa a nan, mai amfani da hankulanmu shine me Allah ce da farko, azzalimin da kuma me wallazina amanu wa amilus salihat. Ga azzalimai matsayin da suka tsinci kansu da shi saboda me aikin su. Waɗannan wallazina amanu wa amilus salihat, imani aiki na ƙwarai. Da haka yan uwa kada mu raba waɗannan abubuwa guda biyu. Duk yanda imani yake to sai ayyuka kuma sun bayyana shi. Ayyuka ne suke bayyana shi, imani a zuciya yake. Ya ake bayyana? Al'amal bil jawarih. Wajibi idan har akwai imani a cikin zuciya to ayyuka sai sun bayyana. Idan kaga babu ayyuka to Allah ya tsare. To da haka wannan abun ya kamata ƴan uwa mu wannan mu kwaɗaitar da hankalinmu, ma'ana mu yi amfani da hankalinmu mu kwaɗaitar da kanmu game da mu samu wannan fadala, mu zama mu kasance cikin rawdatul janna. Allah ka nuna mana ya Rab dausayin aljanna, lahum ma yasha'una inda rabbihim. Allah ka sa mana daga ciki. Zalika huwa al-fadl al-kabir. Allah ka bamu. Wala hawla lana wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Tam. Idan muka kwatanta wannan labarin da muka jiyo shi daga alƙur'aninmu mai girma, magana daga wurin Allah subhanahu wata'ala, wato game da abin da zai wakana a ranar lahira. Tam. Abin da ya kamata wato mu kwatanta shi da abin da ya faru a kwana-kwanan nan, da ma a lokacin wannan shiri ya yanke ne, abubuwa sun yi min nauyi da yawa, da kun ji magana. Wato abin da ya faru a California a cikin America na balbalar wutar dajin nan, subhanallah. Idan muka kwatanta shi da wannan abin da ya faru, ma'ana abin da aka faɗa mana zai wakana a lahira, wato yanda azzalimai za su yi tsuru-tsuru idan su yeme, idan su ya raina fata, cikin su ya ɗuri ruwa, kuma wallahi abin da suke jin tsoron su ya kama su, sai ya zo musu. Idan muka kwatanta shi da wannan abu da ya faru a California da wannan wutar daji, za mu samu darussa da yawa. Wato idan muka yi aiki da hankali, mun ji wannan mun yadda da shi alƙur'aninmu ne, sannan kuma ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙiri-ƙiri muka gan shi, saboda idan ma bamu je ƙasar ba mun gan shi ta kafafen kallo. To subhanallah, idan muka kwatanta shi, darussukan da za mu samu a ciki masu yawa ne. Daga ciki wato za mu sami darasi, babban darasi akan cewar ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala shine ƙarfi.
Ƙarfin Allah subhanahu wata'ala shine ƙarfi kankat. Duk wanda ka ji yana takama da ƙarfi bai san kansa ba, ma'ana bai san shi waye ba. In ya san cewar shi ɗan adam ne, halitta ne daga cikin halittun Allah subhanahu wata'ala, to da ba zai takama da ƙarfi ba. Domin wannan darasi wato na balbalar wutar daji a California, darasin farko mafi girman shi shine za mu tabbatar da cewar dama mun yarda ƙarfin Allah subhanahu wataala shine ƙarfi. Tunda ina security, ina technology, ina tsimi, ina dabara, duka wannan sai da Allah subhanahu wataala ya nuna mana within waɗannan loko kwanaki, ya nuna babu komai, abin da ake takama da shi ƙarya ne. Dama mutum kaɗai Allah subhanahu wata'ala zai takama da shi ya zama cewar takamarsa ta gaske ce. Amma duk abin da ɗan adam ya takama da shi, wallahi la'azimi keken ɓera ne kawai, ya ɗora kan shi akan keken ɓera. To subhanallahi, darasi na biyu wanda za mu sake darasantuwa da shi shine za mu gane cewar duk wanda ka ga yana abin da ya ga dama, Allah yana sane da shi. Wallahi istidraji kaɗai, wato talala Allah subhanahu wata'ala ke masa. In man ya bashi lokaci, ya so shi da rahama saboda ya tuba, don haka kawai ya zuba ma yake ya saurara mishi lokaci aka bashi saboda ya tuba ya koma ga Allah, ya fahimci cewa halin da yake ciki hatsari yake jefa kansa, fitina ce babba. Ko kuma Allah subhanahu ta'ala ne masa talala ne ya kai wata gaba sai a damƙe shi kuma ba kuma wanda ya isa ya kuɓutar da shi. Wannan haka Allah subhanahu ta'ala ke yin ikonsa. Idan al'amarin Allah ya zo, wane mutum? Yanzu mu duba mu gani duk yanda aka yi dabara, dubi yanayin yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ƙudurarsa, sai da ya kai ƙarshen wato duk wani wanda yake takama da ƙarfi da isa da wacece, sai da ya nuna cewar ba su isa ba. Wato aka nuna wa masu imani don imaninsu ya ƙarfafu, dama sun yadda. Kuma aka nuna wa marasa imani da suke tunanin cewar waɗannan mutane sun kai matsayin da hakan ba za ta same su ba. Saboda mai security ɗinsu, saboda mai technology ɗinsu, saboda mai dabarunsu da hikimominsu da tsiminsu. To da Allah sai nuna babu. To da haka wanda ba shi da imani cikakke, to ga darasi na. Wanda kuma yake da imani dama already ya riga ya san wannan, to sai kuma dan a ƙara masa ƙarfin imani ya sake zama lafiya. To a cikin darasin idan muka duba za mu ga cewar za mu darasantu da cewar duk wanda ya ga yanda wutar nan take ci, take balbala, tana tashi, tana kame abin da take irin tana mamaye abin da ta kama, to wallahi abin da ya zama wajibi akan mutum ya tambayi kansa, yaya kuma wutar lahira take? Mu duba muga wannan wuta dai a fandakai a fili take, gashi ta ci wancan ta ci wancan, gashi nan tana ruruwa, kalar ta jajajir ga ta nan a fili take, gashi filin Allah. To ya kamata mutum ya san cewar ya nemi ilimi, ya nemi sanin ya wutar lahira take. Domin akasarinmu da ka muke zama. Me zama da ka? Mutum ya zauna kawai duniya ya sani bai san lahira ba? To ranar da aka ɗauke shi aka kai shi lahira ya zai yi? Sanin lahira shine zai sa mutum ya taka tsantsan, ya nemi taimakon Allah wurin yadda zai samu sa'a a lahira. Amma baka san me lahira take ciki ba, baka san me ta kunsa ba, kawai me duniya? Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati fi Allah ka tsare. To ya kamata mutum ya sani Wannan wuta ta California ta ba wa mutane tsoro, ta subhanallahi ta katse wa mutane tunani, wato ta sa mutane sun yi jugum. To abin da ya kamata mutum ya darasantu da sanin cewar yaya kuma wutar lahira take. Wannan dai a fili take. To mun san cewar wutar lahira rami ce, rami ramin gaske. Na san ma'abotan sauraron shirin nan sun san hadisin nan saboda na faɗi shi a baya, amma dai zan daɗa maimaitawa. Mun san cewar ramin wutar lahira rami ne wanda subhanallahi imani ne kaɗai zai taimaki mutum akan cewar ya yarda ba shi da shakku, kuma hakan tabbas ne. Amma mutumin da ba shi da imani zai yi shakku. Wato akwai lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Abi Hurairah, ingantaccen hadisi da Muslim ya rawaito, yace suna zaune tare da Annabi alaihi salatu wassalam, fa sami'na wajaba, sai suka ji wani ƙarar sautin abu irin ya faɗi dam. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu, atadruna ma hada? Shin kun san menene wannan? Ladabi na sahabban Annabi mu alaihi salatu wassalam suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ba su sani ba, Allah da manzansa ne suka sani. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wani dutse ne aka aika shi jahannama tun shekara 70 sai yanzu ya je ƙarshen jahannama. Zurfin jahannama shine tafiyar shekara 70. Tafiyar shekara 70 ‘yan uwa. Haka take, haka take. Da haka Allah ya sani, wato ina jin tausayin ɗan adam, ni kuma na fi jin tausayin kaina. Wannan tausayi da zai iya illatar da ni, da tuni ya illatar da ni. Ina jinjina al'amarin nan, wallahi. A ce jahannama, a ce wuta, zurfin ta tafiyar shekara 70, mutum ya zauna yana abin da ya ga dama a duniya. Bayan a lahira wani al'amari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya zartar ya hukunta, gida biyu ne kaɗai, gida biyu ne kaɗai, gida biyu ne kaɗai, daga aljanna sai wuta, babu na ukunsu. Amma har mutum a ce ya yarda da kansa akan ya zauna duk abin da zuciyarsa ta shirya masa shi zai yi, ko abin tsoro ne wannan. In mutum ya gane shi abin tausayi ne, mu tausaya kanmu yan uwa, mu tausaya kanmu. To bayan aka mi magana akan duhu, la haula wala quwwata illa billah, da wasu abubuwa kawai akan maganar rami ne. Rami, mafiya yawan mutane a ɗabi'unsu ba sa son rami, hadda ni a ciki. Ba na son abin da, ba na son abu mai suna, ba na son abu mai rami, ba na son shi. To a ce wuta tafiyar shekara 70 daga bakin Annabi alaihi salatu wasalam. Sannan in muka yi magana akan zafi, wannan fa subhanallah, duba, just abubuwa ne kawai suke kamawa su tashi, su kama su tashi. To yanda Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa mana zafin wutan lahira, Allah ka kare ni, ka kare musulmi ya rabbal alamin da ita. Zafin wutan lahira, ya ce wannan ta duniya da aka bamu, narikum hadi ma yuqadu banu adam, wannan wutar da ɗan adam yake amfani da ita yake kunnawa a gidan duniya, ya ce kashi ɗaya ce daga cikin kaso 70 na wutar lahira. Haka ya faɗa wa sahabbai a hadisi ingantacce. Subhanallah. Sahabbai suka ruɗe, dama su abin da suke jin tsoro kenan wuta, ba sa son azabar Allah, abin da suke kwaɗayi aljanna.
Suka ce wa in kanat lakafiya, wannan mata duniyar ta isa. Ya ce ina, ce ai an fifita ta da kaso 69, kuma dukkanin kaso 69 nan misalin zafin kaso ɗayan nan ne. Da Ƙutubi Allah ya masa rahama ya tashi bayani akan wannan, yake cewa abinda fa ake nufi kaso ɗaya wutan nan tamu ta duniya, ‘'yan uwa, abinda ake nufi ba wai wutar gidana ba, ba wutar gidanki ba. Abinda ake nufi dukkanin abin da yake cikin duniya, makamashin duniya, a haɗa shi wuri guda. Idan aka haɗa shi wuri guda a ƙona, wannan shine yake ɗauke da cewar kaso ɗaya na wutar lahira cikin kaso 70. La haula wala quwwata illa billah. Wuta, ‘'yan uwa, wanda ba maganar wuta ba, tiriri tiriri, subhanallah. Satin da ya wuce buta zan juye ta a flax, subhanallahi, na ruwan zafi da na juye. Ƙarshe an juye babu ruwa a ciki, tiririn da yake cikin wannan butar da na buɗe shi ya bani tsoro. Ya bani tsoro saboda me? Tiriri, ba ruwan zafin ba, ba ma maganar wutar ba. Ballantana wuta, duka makamasan duniya a haɗa su wuri guda, a kunna su a wuri guda. Haka wannan kaɗan kenan daga cikin darasin da ya kamata mu darastu da shi a cikin subhanallahi wannan wuta ta California. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da imaninmu. Allah Ubangiji ya taimaki ‘'yan uwanmu musulmi a duk inda suke. Allah ya kare mu daga dukkanin fitina. Allah ya taimake mu duk abin da za mu ji da abin da za mu gani ya zama sanadi ne na ƙaruwar imaninmu da kusancinmu da Allah subhanahu wata'ala da kuma taka tsantsan a cikin rayuwa. ‘'Yan uwa, mu yi aiki da hankali. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.